Sunana Awaisu Abdullahi. Banish. Dawakin Dakata. Dawakin Dakata. Kano. Na yi primary a Dawakin Dakata, Holborn Child Friendly School, sai na secondary kuma a Tudun Murtala Special Primary School. Secondary School. Insha Allah. Eh, ni ina son kasuwanci gaskiya tun daga tasowata, duk da dai yanzu abin da na iya sana'a hannu ne. Ni injiniya ne na walda, ina construction overhead tank. Eh, har yanzu ina yi in ya samu, amma ba nan ba, na fi yin aiki na a Nijar. Gaskiya tun ina firamare abin yana burge ni. Akwai abokina Alamin Mai Doki, to shi ya fara waƙa dai, bin sa studio shine abin da ya ja hankali na nima na fara waƙa. Na yi aiki a studio. Na yi aiki a yaron studio, na koyi aikin studio. A ba ni da studio gaskiya. Eh, ina da sha'awar na yi studio nawa, duk da dai yanzu ina da studio da nake zama ko da yaushe, amma ba ni ne mamallakinsa ba, amma dai nan ne gurin zama, nan ne kamar ofis insha Allah. Ni mawaƙi ne kuma ni marubucin waƙa ne. Eh, akwai wanda na koya aikin studio kam da yawa ma. Eh, akwai. Akwai Nema waƙar Bilal Billa, sannan akwai Celeste waƙar Bilal Billa. Wannan guda biyu. Akwai wasu, akwai waƙoƙi, amma dai wa'annan sun fi zama famous. Sannan akwai wasu kuma da ɗan dama, amma dai su ba su kai wannan ba gaskiya. Gaskiya ba zan iya ƙirgawa ba. Da yawa gaskiya. Gaskiya babban abin da ya fi damuna shine in yi waƙa in ji ni ban samu abin da nake so akan waƙa ba. Kamar irin yanda na yi waƙan, wanda ya yi waƙan in na zo ina jin abin bai kai yanda ni na shi tun farko ba. To wannan abin ya fi damuna. Amma ina jin daɗi na ga mutum ya yi waƙan yanda yake. To ina jin daɗi gaskiya. Eh, ni ina yin waƙa, ni mawaƙi ne. Akwai waƙa ta kwanan nan da ya fito, waƙar mutum. Kai masa kairan ya maka sheri. Eh, zan iya. Kai masa kairan ya maka sheri, kai masa dare ya maka rana, kai masa abin dukan karamci in ya samu dama ya gallaza ma. Shi mutum ƙyale shi, shi da Allah, halinsa kwai wuyar fahimta, kamar wahainiya a fata in ya samu guri ya canza launi.
Roots TC TV.
Gaskiya wasu suna tambaya ta ko wani abun aka yi min, ko wani ya cuce ni, ko wani abu, kuma a zahiri babu komai. Don wasu suna tunanin ko dalilin rigiman Bilal da Ngulde ne yasa na yi waƙa, saboda sun ga bidiyon na da Bilal farkon sanda na yi waƙa. To ni kawai abin da ya ja hankali na na yi waƙa, muna studio kawai sai na ce ɗan ƙaramin hajiya yana playing kiɗa, sai na ji kiɗan ya zo. Tunda producer da yake mana kiɗan yakan yi kiɗa ya ajiye shi kawai. Sai na ce dawo da wannan kiɗan. Dan kafin na tafi tunanin ya zan yi lyrics ɗin waƙan, ca ne bari na yi waƙa mai suna Mutum. Kawai in bari kalma a suna Mutum, saboda sunan mutum kawai zai ɗan ji hankalin mutane. Ka ji waƙa ne mai suna Mutum, bari in ji wannan waƙar me take cewa. To sai na ɗauko actual abin da yake faruwa akan rayuwar mutane. Za ka ga zai yi wahala ka zauna da mutum zai baka labarinsa bai baka labarin an ci amanarsa ba, ko wanda ya sani ko wanda bai sani ba, ko a wa'anda ya taimaka ma. Mafi akasari za ka ga an haɗa baki da ɗa an cuci mahaifinsa, za ga an haɗa baki da yaya an cuci ƙani, ko an haɗa baki da ƙani an cuci yayansa. Sannan makasudin abin ma akwai labarin da na ji a ɗan lokacin wani malami, profesa ne, na manta sunansa gaskiya, yake ba da labari akan wani mutum a Bauchi, ya da ƙani ne, irin alherin da ƙanin yake wa yayan, amma yayan ya je gurin boka yake so a kashe ƙanin. Daga baya ƙanin ya san abin. To abin da ya ji hankali na kenan, sai na tsorata da lamarin abin da irin mutum yakan iya yi, shi yasa na yi waƙa don in kai saƙo ta wannan hanya. Insha Allah. A'a, ni ba wannan waƙan sanda na yi shi akwai tazaran sati 2, saboda akwai bidiyon da na fara yi a studio da na sa na waƙa, sai dai sati 2 sannan wannan interview da Bilal aka yi shi ma sannan har suka samu wannan matsala. To kawai dai a matsayin shi na wanda nake tare da shi ya san waƙan, kuma tun kan samu matsalar ma ya san waƙan shi Bilal. Sai ya zo studio sai muka ɗan yi vibing ɗin waƙan shi, gashi sai nake yin waƙan. To shi ne abin da ya ja hankalin mutane suke ganin kamar ko dalilin nan ne ya sa. Sannan akwai wani yaro da na ga account ɗinsa ya ɗau sound ɗin sai sa hoton Bilal da Ngulde sai sa waƙan. To abin da ya ja hankalin mutane sai suke tunanin kamar dalilin wannan abin aka yi waƙan. To wanda suka san abin kuma sun san ya yake, gaskiya ne. Gaskiya ba ni da wani alaƙa da Ngulde. Ina son abubuwansa, ina kallon abubuwansa sosai. Dan normal akwai comedy ɗinsa ina sauke su akan waya ma. Ina son abubuwansa saboda da ko waƙoƙinsa ina son pattern ɗin waƙoƙinsa da yake yi.
Roots TC TV.
Eh, akwai sosai ma. Saboda kaga mu arewa ne, alhamdulillah yanzu abin mutane sun ɗan waye da abin. Amma shekarun da na fara waƙa, shekara kamar yanzu 10, mutane yanzu da muka yi waƙa ma muka zo da ita, ni da Alamin Mai Doki shi ya fara jan harkar waƙa. Mutane wasu za su ringa ganin ai hauka kuke yi, kamar menene, saboda kowa yana layin wannan business yake, wannan kasuwa, wannan kaza, ko kun hau wannan layin.
To lokacin kuma mu iyayenmu manyan mutane ne, kamar sun manyanta. To sai ake ganin kamar abin lalacewa ne idan an kana layin harkar waƙa ko fim, gani ake harkar lalacewa ne. To yanzu ne abin ya zama na mutane har suke son abin, har iyaye suke iya barin 'ya'yansu ma su suke kai 'ya'yansu studio su yi waƙa. Eh, akwai gaskiya kaɗan, amma saboda an taɓa gaya babana Awaisu fa waƙa yake yi. To na dawo gida sai ke ce mun shi a gidansa ba za a yi maroƙi a gidansa ba, bai da ɗansa ya waƙa ba. To shi ne kawai daga baya kuma aka gaggaya mai ai ba roƙo ba ne, waƙa ce kawai irin tasu ta samari kaza da kaza, shi kenan. Amma ta ɓangaren babata, babata tana jin waƙa ta har yanzu, kuma babata tana iya waƙa ta. Amma yanzu dai ɓangaren iyaye ba ni da matsala akan waƙa gaskiya. Muna da yawa gaskiya. Ina da ƙannai sama da 10, ina da yayi sama da 10, saboda ni 'ya'yan babana mun kai mu kusan 30 gaskiya. Maza akwai matan, akwai matan gaskiya. Eh, akwai. Gaskiya ƙaramin ƙanin mu Zaid. Shi ɗin ne dai gaskiya. Ina da abokai sosai ma. Alamin Mai Doki. Shi ɗin ne dai. Gaskiya ni ba za a rasa ba, amma ni ina iya danne abu a zuciyata. Misali kamar in ka min abu ban sani ba, na faɗa ma haƙuri za ka ban, to nakan yi haƙurin ma tun kan wannan. Kawai na bashi, ni na da yau in ka yi min ba daidai ba, gobe za ka iya min daidai. Ba ni da matsala da kowa da nake zaune da shi, in dai ta sabgar music ne duka insha Allah. Gaskiya dai daga bal sai waƙa. Dan mafi akasarin sanin da aka yi min dalilin bal ne. Dan ina bal sosai da ban yi, in aka ce mun zan daina bal ba zan yarda ba. Ina yin bal sosai da. Da gudu ma lamba 10 na rataye dama na shigo harkar nan. Harkar waƙa ce ta kashe harkar bal ɗin. Lamba kawai dai lokaci ne kawai dai kuma da ƙaddara. Amma da na fi mai da hankali akan bal akan komai gaskiya.
Ina ma abota jin waƙoƙi na Jamhuriyar Nijar, magani masansakan win na zama na doyin nero, Abzinawa, Zabarmawa, Hausawa, Fulani, Gobirawa da sauransu. To ku zo, ga dama ta samu. Waƙoƙi su ne jigon kusanci da nishaɗi a koda yaushe. Waƙoƙi ba su tasiri ko kuma samar da natsuwa ko kuma samar da ayyukan yi ga matasa sai sun kasance suna tuna waƙoƙin da suka gabata. A cikin shirin waƙoƙinmu zan dinga tono muku tsofaffin waƙoƙi har da na zamani. Sannan da bawa matasa masu tasowa dama, kai har ma da shahararru da mutanen da suke ba mawaƙa gudunmawa. Kuma ba za mu bar ku a baya ba don sanin yadda su bunƙasa basirarsu domin ciyar da kansu gaba. Idan kuna son waƙoƙinku su kasance ɗaya daga cikin wa'inda za mu yi magana a kansu da hanyoyin ci gaba na yau da kullum na harkar waƙa, to ku biyo mu a shafinmu na TikTok, Facebook, Instagram, X da sauransu. Shirinmu zai dinga zuwa muku a Root TC TV da kuma channel ɗinmu mai suna Root TV. Sunana Adam Ahmad.
Eh, na taɓa yin wannan tunanin. Na taɓa yin wannan tunanin don har na fara. Da yake ni na iya zane gaskiya tun daga primary school, secondary school ina iya zane, irin classmate ɗina ma sukan ban kuɗi in zana musu abu. Da in dai zan kalli abu ko me zan aje shi a gabana zan iya zanawa. To kawai ina ɗan rubuta ɗan ƙaramin labari da ɗan zauna ɗan ringa haka, kawai daga baya ne dai sabgar waƙar ce duka ta danne komai. To na fi Focus akan ta gaskiya. Insha Allah rabbi. Gaskiya na ɗan yi irin jingle, amma irin voice over jingle na ɗan yi da dama kaɗan, amma dai da yawan su na abokai ne. Wani ma tun da kana ɗauki a zun baka taɓa yi ba sai ka ɗan yi. To da yawan su kuma dalilin wani ne wani yake zuwa, amma dai ƙananan abubuwa ne. Ba wai kamfani ba ne, irin mutum ne yana da shagonsa haka dai, ba kamfani ba. Ba ni da aure. Insha Allah. Eh, ina da budurwa. Eh, soyayya abu ne mai kyau. Amma yanzu dai gaskiya ba kamar da ba. Saboda na fi so yanzu instead of mutum ya tsaya kai kana ɓata kanka lokaci, kana ɓata wata lokaci baka da shirin aure. Ina son aure amma bani da shirin aure yanzu. Duba da yanayin abubuwan mu, tsarin rayuwar aure a al'adunmu na Hausa, akwai abubuwa da ya kamata a ce mutum ya cimma su kafin ya aure. Saboda ka ga wasu sun yi aure, ƙalubale kaza, ka gani, ka gani, duk da Allah ne mai ya kamata, amma mutum ka yi iya naka saboda ka tare faruwar haka. In na samu dama a gobe ma ni zan yi aure insha Allah. Eh, shirin dai gaskiya shirin wani daban ne, amma shirin inda na zuciya ne na ina so a gobe ma ni zan iya yi. Akwai wallahi sosai kan. Sosai, kaman shi ɗan adam duka a halittar ɗan adam ne duka. In mutum ya ga ka damu da shi, to sai ya nuna ma ajizanci. Dama ɗan adam ajizi ne. Ba wai kuma dan baya son ka ba ne. Wani bari ya amfani da abun nan ya gwada ka, to kai kuma abun zai iya cutar da kai. Especially ɓangaren mata. In kana tare da mace za ta yi ma abun da za ka ji kai kamar ka mutu, amma ita ba ma ta san laifi ta yi ma ba. Wannan abun akwai shi. Eh, shine ita wannan ɗin za ta yi haƙuri. Sai a yi reverse a koma baya. Dama ai Hausawa sun ce da tsohuwar zuma ake magani. A'a. Ai duk abin da bai faru ba Allah bai zai faru ba. In ka rabu da wancan kuma ta dawo, kaga Allah yana nufin akwai ragowar rayuwa kenan tsakaninka da ita. Balle kuma ta dawo da kuɗi. Eh, gaskiya dai ni yanzu in aka zo magana kuɗi ne, magana ta gaskiya, to akwai matsala wallahi. Gaskiya ɓatawa da mutane. Iyayena. Iyayena, sai kuma rayu simple life and peace tare da iyayena. Ina so ne free life, ne rayuwa kamar kowa, ba rayuwa irin ta jin ni na fi wani ba, ko in yi rayuwa da kawai za a ce ni rayuwa ta ko ban nuna na fi wani ba, rayuwa ta ta bambanta ta nuna ni na fi kamar na bambanta da mutane. Ina so ne rayuwa kamar yadda kowa yake rayuwa. Rayuwa haka. Ina son simple life and peace gaskiya. Ina da shi. Blue. Gaskiya ni abinci komai ma ina ci kawai. Komai na samu, ni buri na dai kawai in ji bana jin yunwa.
Ina ma abota jin waƙoƙi na Jamhuriyar Nijar, magani masansakan win na zama na doyin nero, Abzinawa, Zabarmawa, Hausawa, Fulani, Gobirawa da sauransu. To ku zo, ga dama ta samu. Waƙoƙi su ne jigon kusanci da nishaɗi a koda yaushe. Waƙoƙi ba su tasiri ko kuma samar da natsuwa ko kuma samar da ayyukan yi ga matasa sai sun kasance suna tuna waƙoƙin da suka gabata. A cikin shirin waƙoƙinmu zan dinga tono muku tsofaffin waƙoƙi har da na zamani. Sannan da bawa matasa masu tasowa dama, kai har ma da shahararru da mutanen da suke ba mawaƙa gudunmawa. Kuma ba za mu bar ku a baya ba don sanin yadda su bunƙasa basirar su domin ciyar da kansu gaba. Idan kuna son waƙoƙinku su kasance ɗaya daga cikin wa'inda za mu yi magana a kansu da hanyoyin ci gaba na yau da kullum na harkar waƙa, to ku biyo mu a shafinmu na TikTok, Facebook, Instagram, X da sauransu.
Shirinmu zai dinga zuwa muku a Root TC TV da kuma channel ɗinmu mai suna Root TV. Sunana Adam Ahmad.
Gaskiya ƙarya. Ƙarya, ba na so a yi min ƙarya. Na farko dai, duk wanda ya shigo cikin system na waƙa sai ya yi haƙuri gaskiya. Ba abu ne na gaggawa ba. Kuma shi ba daɗewa ba ne yake baya da nasibi a kai, ba iyawa ba ne kuma. Grace ne kawai. Amma abin da na imani da shi, duk abin da ka yi mai kyau, ka yi haƙuri a kai, in ka yi addu'a ka yadda Allah zai taimake ka, Allah zai iya taimakar ka a kai. Ba na daɗe ba ne yake bayarwa, ba na iya ba ne, shi ƙaddara ne daga Allah kawai. Sai mutum ya taso, sai mutum ya fara waƙa ƙasa da wata ɗaya ma sai Allah ya bashi duk abin da yake so. Amma dai mutum ya yi aiki mai kyau, kar kai abin da in ka mutu wannan abin zai zama ma matsala. Kamar kar kai waƙa ka zagi wani, kar kai waƙa kai batsa. To banda wannan, ina gani kawai in mutum ya yi abu mai kyau, ya yi haƙuri, duk daren daɗewa Allah zai taimake shi akan abu. Eh, waƙa business ne, business ne mai kyau. Amma sai ta kai lokacin da za ta iya ɗaukar nauyinka. Duk iya waƙar ka, in baka samun kuɗi da waƙa, to za ka zama abin raini a cikin mutane, saboda za a zo lokacin da in kana da babban waya ma data ta gagare ka, sai wanda suke sauraron ka, fans ɗinka, su za ka ringa tambaya su baka kuɗi. Daga ran da mutum kuma yana fans ɗinka ka fara tambayar shi baka kuɗi, ya raina ka. Ya kamata mutum in kana waƙa, duk iya waƙar ka, in dai waƙa ba ta baka kuɗi, a ce kana da wani business da kake yi. Wannan shi ne. Kamar ni ina yin waƙa, amma yanzu in aiki ya fito min, ina zuwa Nijar, zan iya yin wata 2 a Nijar, zan iya yin wata 1 a haka, kuma a daji nake aiki, aiki sosai, aiki na wahala. Saboda abin da na yarda da shi, waƙar har yanzu bata kai lokacin da za ta riƙe ni na ji na daina wani abu da nake na samun kuɗi ba. Amma in ta kai wannan lokacin, insha Allah ba wanda baya son ya huta. Sai ka zauna ka riƙe ita kaɗai, ta isa ta riƙe ka, ba kai ba ma, da kai da duk wanda kuke tare. Amma in bata ba da kuɗin ba, gaskiya kuskure ne mutum ya zauna ya ce kawai shi mawaƙi ne ba shi da sana'a. Akwai su gaskiya. Gaskiya dai na farko waɗanda nake tare da su, team ɗina kenan, wanda muke tare shine Ɗan Ƙaramin Hajiya Studio. Ɗan Ƙaramin Hajiya Studio, in na ce haka, mu kamar team muke yin abu. Akwai mutane da yawa. Sunan studio ne Ɗan Ƙaramin Hajiya Studio, amma mu duka za ga ya zama nan ne main point ɗin, a nan muke haɗuwa ko da yaushe. Duk wanda kake nema daga cikin mu, a nan za ka same shi. KSSD, Lil K Boy, EC Boy, Ɗan Ƙaramin Hajiya, Yaron Kano, A-list, duka Al'amin Mai Doki, duka a guri ɗaya muke tare muke abubuwan mu. To, nan ne dai inuwa tamu gaskiya. Gaskiya su ne na farko, amma akwai mutane daga gefe, wasu daga nan ƙasa ma, wasu ba daga nan ba. Saboda support ni a guri na yau, ko comment ɗina ka shigo ka sa min emoji ma, to ne ka yi support ɗina. Sira ko Allah ya taimaka, wannan ba ƙaramin abu ba ne, ina jin daɗi. Wannan ma support ne mai kyau. To support ni a guri na a harkar waƙa ba sai mutum ya ban kuɗi ba. Ba sai mutum ya ban kuɗi ba, ba sai mutum kawai in mutum ya ji abin kama mutum ya saurara ko liking mutum ya ma, wannan support ne mai kyau. Saboda abin zai ƙara ma zeal, ka ji kana ƙara samun confidence akan abu gaskiya. Ina wa kowa da kowa fatan alkhairi, da wanda ya kalli wannan abin da wanda bai kalla ba ma. Sannan ina addu'a Ubangiji Allah ya zauna da ƙasar mu lafiya, ya ba mu lafiya kuma da zama lafiya. Allah ya ƙara haɗa kan mu. Sannan ina addu'a Ubangiji Allah ya ci gaba da taimakon mu upcoming artists da kuma Duka har wanda suka zama famous ma, da mu da wanda suke ƙasa da mu ma. Insha Allah.
Roots TC TV, tashar al'ada da zamani.